Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce dole ne a ci gaba da murtsukawa domin gyara abubuwan da ba a saita suke ba a ƙasar tare da haɗin gwiwar al'umma domin tabbatar da ɗorewar gwadaban ci gaba. Har a wajen yake wani ɗan bikin siyasa na ganin gwamna Abba Kabir Yusuf da jar hula.
Idan bai gane saƙon ba, mu mu ƙara gaya mishi. Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa yana gaya mishi ya shirya, ya zara takobin yaƙi irin na siyasa. Idan bai shirya ba, to na ya gaya mai ya je ya shirya, ya zara takobin. Ba a siyasa da tsoro, ba a siyasa da laɓe-laɓe.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma madugun 'yan adawa Atiku Abubakar ya ce iyalan tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i da abokansa na cikin zulumi kan lafiya da walwalarsa, kuma duk abin da ya faru sa iya ɗora alhakin ga gwamnati.
Domin akwai abin mamaki a ce kamar shi shugaban hukumar ICPC, wanda lauya ne kuma ƙwararren lauya masanin doka, amma ya take doka ya ci gaba da riƙe mutumin nan sama da awa 48 da doka ta bashi dama ya riƙe mutum ba tare da ya kai shi kotu ba.
Yayin da hadarin siyasar 2027 ya soma ɗaukar cida, zaman sulhun tabbatar da shugabannin jam'iyyar APC a matakin ƙananan hukumomi tun ba a je ko ina ba ya ɓalle sabuwar ƙura.
Shi Abba ya ɗau wulayarsa ya amince musu, amma su ba su amince masa ba. Amma wanda zai zo ko unguwarsu bai iya kare maka ba, ba bai san ma 'yan siyasan ba, baya sauraron su. A duk wanda ya san siyasa, sunan gwamnatin Abba wanwar.
Amma yanzu idan aka ɗauko wasu aka yi wanka da kashi, musamman akwai irin mutanen da ba zan kawo masu suna ba, 'yan bakin haure wanda suka shigo, in gwamna ya ce zai yarda da su, to wallahi za a samu matsala.
Mai girma gwamna, wasu suna ganin cewa shekara da shekaru da su aka garo wannan layi, aka sha wuya, aka kafa wannan gwamnati, ba su amfana ba, ba su mora ba, ba mukami ba komai. Amma yanzu an kuma towa sun ce sun haƙura sun bi ka. Kai an maka uzuri, aiki ya ma yawa, ba za a kira ka a waya a ɗauka. Amma makusantanka su ma me amfanin su? Ai ka ba su kujeru ne domin su taya ka aiki.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazartar al'amuran da ke wakana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce dole ne a gyara abubuwan da ba a saita suke ba a ƙasar tare da haɗin gwiwar 'yan ƙasar domin tabbatar da cigaban al'umma da tsaron rayuka. Tinubu ya faɗi hakan ne a walimar buɗe baki da ya shirya wa gwamnoni da sauran mukarraban gwamnati a fadarsa da ke Villa a Abuja. Tinubun ya ce dole ne mu kasance masu ƙarfin hali wajen gyara abin da baya aiki kuma mu haɗa kai wajen kare darajar mu. Ƙasar sai ta fi zama mafi muhimmanci kuma mafi ƙarfi idan aka haɗa kan waje guda domin cimma waɗannan manufofi. A jawabinsa, Tinubu ya bayyana shirinsu na kafa 'yan sandan jihohi domin magance matsalolin tsaro, yana mai cewa tsaro shine ginshiƙin arziki, domin idan babu tsaron noma ba zai bunƙasa ba, kasuwanci ma ba zai ci gaba ba, kuma iyalai ba za su samu nutsuwa ba. Shugaban ya yi kuma kira ga gwamnoni da su ƙara ƙaimi wajen ayyukan jin ƙai a wannan watan na Ramadana mai alfarma, inda ya ce akwai buƙatar tallafawa matasa da mata da ke ɗaukar nauyin iyalansu da kuma zuwa ga al'ummomin ƙananan hukumomi inda fata kan samu rauni. Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da aiki tuƙuru wajen samar da fata da dama da kuma tsaro ga kowa da kowa. A wajen nema har yake ɗan biki ga gwamnan Abba Kabir Yusuf cewa ya ji daɗi da ya gan shi, duk kuwa da cewa har yanzu jar hula ce a kan shi, da hakan ke nuna tura saƙon siyasa, inda bakon kwashe ambasada Usman Ahmad na Mama ke tsinkaye.
Iya kallon wannan magana ta shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu a mahanga guda biyu irin ta siyasa. Mahanga ta farko za ta amfani shi Bola Ahmed Tinubu, mahanga ta biyu kuma za ta amfane mu. Abin da ya sa na faɗa haka ko shine shi Bola Ahmed Tinubu yana so ya gane Alhaji Abba Kabiru Yusuf a matsayin mutum ne wanda yake da jama'a ko mutum ne wanda ba shi da jama'a, ya ƙara gane nauyinsa. Duk da an yi taro a stadium, idan jama'a sun kai jama'a, da ko da jama'ar municipal kaɗai za ta iya cika wannan stadium ɗin nan, amma kowa ya ga abin da ya gani. To Tinubu yana so ya yi amfani da wannan damar ya ga jama'ar Abba Kabiru Yusuf yaya suke, ya ƙwarinsu yake, ya nauyinsu yake. Idan suna tare da jar hula har yanzu, sun rage mana aiki, kuma shi jagora mutanen Kano za su ƙara fuskantar irin Abubuwan da su gwamnatin suka yi, gwamnatin Butulawa, a wanda suka yi na cin amana, saboda da yawa mutanen jihar Kano suna ganin abin kamar ba haka ba ne ba. Wasu ma sai su zo su tambaye ka su ce wai da Allah wannan abu da yake faruwa da sanin Kwankwaso ko ba sanin Kwankwaso? Da yawa mutane ba su sani ba, saboda ana ganin Abba da jar hula, ana ganin gwamnatin jihar Kano da mukarrabansu duka da jar hula. Amma yanzu suka cire jar hular, kaga za ta zama sun ƙara rage mana aiki. Mu kuma abin da za mu ci gaba da yi shine mu ci gaba da ɗaukan nauyi lungu da saƙo, ana ƙara wayarwa da mutanen jihar Kano kai irin girman butulcin da aka yi a jihar Kano. Daga ƙarshe kuma muna so mu ƙara jan hankalin mai girma gwamna, idan bai gane saƙon ba, mu ƙara gaya mishi. Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa yana gaya mishi ya shirya, ya zara takobin yaƙi irin na siyasa. Idan bai shirya ba, to ya gaya mai ya je ya shirya, ya zara takobin. Ba a siyasa da tsoro, ba a siyasa da laɓe-laɓe. Idan ka shirya kawai ka fito kai abin da ya kamata. Ba za ka ce ka butulce wa tsari ba kuma ka zo har yanzu kana jingina da tsarin. Ba za ka ce ka bar tsarin ba kuma ka dinga cewa kada maƙarrabanka kada su ci mutuncin jagora, ba ka yadda ba.
Ambasada Usman Ahmad na Mama Bakon Kwashe a jihar Kano. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC Atiku Abubakar ya ce iyalan tsohon gwamnan Kaduna Nasir Ahmad El Rufa'i da abokansa sun damu matuƙa kan halin lafiya da walwalarsa, yana mai cewa idan wani abu ya faru da shi, gwamnati ce ke da alhakin hakan. Atiku ya ce dole ne gwamnatin ta fito ta fayyace wace irin hukuma ce ke tsare da El Rufa'i, ko EFCC ko ICPC ko DSS ko wata hukuma ta daban. A cewar sa, ɓoye bayanan a irin wannan yanayi na tsare mutum yana ƙara haifar da shakku a zukatan al'umma, alhali 'yan ƙasa na da haƙƙin sanin gaskiya. Atiku ya jaddada cewa duk hukumar da ke da alhakin tsare shi tana da nauyin kundin tsarin mulki na tabbatar da tsaronsa da mutuncinsa da kuma kulawar lafiya da kuma damar ganawa da iyalansa har ma da lauyoyi. Ya ƙara cewa rahotannin da ke yawo cewa El Rufa'in ya samu haɓo, wato zubar jini ta hanci, tare da zargin hana iyalansa ganinsa abin damuwa ne ƙwarai kuma ba abin amincewa ba ne a tsarin demokuraɗiyya. Ya ce idan hukumomi ba za su iya tabbatar da lafiyarsa da haƙoƙinsa ba, to hanyar da ta dace ita ce a bashi beli ba tare da wani ɓata lokaci ba. Honorable Faisal Kabir, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa, ya ce firgici da motsin 'yan adawar ne ke sanyawa ake wa jagororin nasu tara-tara.
Ci gaba da tsare Malam Nasiru El Rufa'i da wannan gwamnatin take yi ba komai ba ne, zalunci ne da kuma abubuwa da suke ƙara nuna cewa wannan gwamnatin a firgice take akan 'yan adawa. Domin akwai abin mamaki a ce kamar shi shugaban hukumar ICPC, wanda lauya ne kuma ƙwararren lauya masanin doka, amma ya take doka ya ci gaba da riƙe mutumin nan sama da awa 48 da doka ta bashi dama ya riƙe mutum ba tare da ya kai shi kotu ba. Mu 'yan adawa muna kira ga wannan gwamnatin cewa ta sani dukkan abin da ya faru ga Malam Nasiru El Rufa'i, to alhakin yana kan gwamnati. Wannan gwamnati ce wadda ta riga ta gama zubar da dukkan wani farin jinin ta, dama kuma can ba mai farin jinin bace a wajen al'ummar Najeriya. Ku duba halin da Najeriya take ciki a yanzu, musamman arewacin Najeriya. Duka jihohin arewacin Najeriya ba wata jiha wanda ba jini ne ke kwarara ba, ba wata jiha da 'yan ta'adda ba su addabi wannan jihar ba. Amma gwamnati babu ruwanta, abin da ta mai da hankali shine ba ta dinga musguna wa 'yan adawa, ta dinga takura musu, ta dinga sa su a cikin kunci. To kullum abin da muke ƙara tabbatarwa da wannan gwamnati shine ko da ba ta yi duk abin da ba ta yi na tabbatar da cewa ta murƙushe 'yan adawa, muna mai tabbatar mata cewa wallahi 'yan adawan nan sai sun kada wannan gwamnatin a 2027. 'Yan adawan nan da 'yan Najeriya sai sun dunkule sun kada wannan gwamnatin a 2027. Gwamnatin nan ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da APC, da yardar Ubangiji ƙarshenta ya zo a 2027, domin 'yan Najeriya miliyan 200 da wani abu da suke cikin matsalar tsaro sun hirya, sun karkaɗe katunan zaɓen su, suna jiran lokaci ya zo 2027 su kawar da wannan gwamnatin, su kawo gwamnatin da za ta mai da hankali wajen tabbatar da al'amuran Najeriya sun dawo daidai, gwamnatin da za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro, gwamnatin da za ta tabbatar da cewa kowa ya samu abinci a cikin sauƙi da kwanciyar hankali, gwamnatin da za ta tabbatar da cewa manoman Najeriya sun koma gonakansu sun ci gaba da sana'o'insu, 'yan kasuwa sun koma kasuwanni suna yin sana'o'insu. Da yardar Ubangiji 2027 jam'iyyar ADC za ta kafa gwamnati a Najeriya, za ta karɓi shugabancin Najeriya, za ta tabbatar da gwamnatin da take ta al'umma ce, ba gwamnatin biyan buƙatar wasu mutane ba.
Honorable Faisal Kabir, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa. Yayin da hadarin siyasar 2027 ya soma ɗaukar cida, an soma nune da kiraye-kirayen takara a kakar muna fatan. Batu ake na dafe madafun iko a kujerar mulkin al'umma a matakai daban-daban, inda bayanai ke labarta yadda aka fara kiraye-kirayen neman fitowar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kujerar sanatan Kano ta Tsakiya. Har ma a wannan gabar Honorable Hamza Darma, ɗaya daga dattawan ƙaramar hukumar Birni, ke cewa babu shakka sun san laya za ta yi kyan rufi ma damar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗan ya dafe kujerar sanatan Kano ta Tsakiyan.
Ya fito ya zama ɗan takara kuma sanata insha Allah na Kano Central. To gaskiya wannan abin ya zo daidai da bukatun mutane, domin na farko duk masu neman sanata ɗin na Kano Central ba wanda yake da experience na life, ita ka matakai daban-daban kamar sa. Na biyu, ba wanda ya san duniya kuma duniya ta san shi kamar shi. Na uku, majalisar da ya yi, sabida ƙoƙarin da yake da shi sai da ya samu muƙami a West Africa. Kurkusan nan almajiri commission shi aka ba, kuma ya nemi gwamna a wancan lokaci wanda waɗansu dalilai da kuma Allah bai kaddara ba shi sa bai zama ba. Sabida haka ni ɗin nan na tabbatarwa da jama'a kan cewa ina goyon bayan wannan takara, kuma duk abin da zan ba da shawara domin a yi nasara a wannan tafiya wallahi zan yi. Na farko dai ya yi a baya an gani kuma bai ba kowa kunya ba, kuma irinsu ake buƙata masu jini a jika, waɗanda abunsu ba nasu ba ne, hidimar jama'a kawai suke wa. Ya san dubu dubu ta san shi, kuma duk wanda suke abu ɗin nan dukkaninsu ban ɗauke maka guda ɗaya ba, ba wanda ya san sirrin federal government kuma ya san federal government, ya san security na ƙasar nan kamar shi. Saboda haka ni ina kiran dukkanin wani wanda yake ɗan siyasa na gaske da mai son ci gaban Kano State ya mara wa Sha'aban baya. In Allah ya sa ya zama, wallahi za mu ga canjin da mu taɓa zama mu taɓa gani ba. Kuma abubuwa in mutum ya zo ido bi halin da ake ciki a yanzu, duk waɗanda suke cewa suna son nan suna son nan, to ba mutane ba sa buƙatar su, kuma in su ne wallahi ba za a ci zaɓen nan ba. Amma shi tare da experience ɗin shi, tare da sanin ƙulla ƙullar siyasa ta ƙasar nan, na tabbata zai zama suro. Kuma ya kamata mutane su sani ita siyasa fa ba kawai mai jefa ƙuri'a ake buƙata ba, sai ka san manya wanda su za su taimaka a cewa ne abin da yake gaske ne.
Honorable Hamza Darma, ɗaya daga dattawan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birni, yayin da Zaharaddin Eskabara ke tunatarwa ga gwamna Abba Kabir Yusuf, inda har yake kiran 'yan tsohuwar APC a yanzu sun gane menene 60 menene 40, amma dai ya fara ne da kalaman godiya.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah bisa yanda yau azumi aka fara shi, yau har an kai guda bakwai. To yanda aka fara lafiya, Allah ya sa mu ibada lafiya mu gama lafiya. Muna yabawa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yanda al'amuran jihar Kano, musamman harkar lafiya, harkar ilimi, sun ɗau hayyacinsu a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano suna jin daɗi da mulki na mai girma gwamna. Sannan wannan harka ta maganar jam'iyya da aka ɗauki ƙaramar hukumar Gwale, aka ɗauki Alhaji Yusuf Ɗan Kaka aka ba shi wannan jam'iyya. Duk ƙaramar hukumar Gwale kowa ya yarda Alhaji Yusuf Ɗan Kaka ya cancanta, sai da mutum ne mai arziki, mutum ne wanda yake kashe dukiyarsa akan harkar mai girma gwamna, mutum ne wanda yake kashe dukiyarsa akan harkar jagora Abdullahi Zubair Imam Abiya, saboda ya yarda jagoransa ne kuma ya yarda mai taimakon mutane ne.
Me ya haɗa jam'iyyar NNPP da APC kuma?
Baka san muna APC ba ne, Mubarak?
Amma Abiya ai iya shi jam'iyyar.
Ai shine na gaya ma ya yadda Abiya jagoransa ne. Ai ko a ina yake jagora ne a ƙaramar hukumar Gwale. Kaga da APP da PDP da CPC.
Wannan haɗin gambiza zai sa ku kai labari kuwa?
Kai zan gama duk wata jam'iyya da take ƙaramar hukumar Gwale ta yadda Abiya jagoranta ne, mai imani ne, mai tausayi, mai kyauta, abinsa bai rufe mai ido ba. In dai ya ga jagora Abiya bai kyauta ba, to bacci ne ya zo.
Ana batun wai falle ɗaya ce a Kanan fa, duba da irin abubuwa da suke tafiya yanzu.
Ita magana falle ɗaya da wasu mutane suke yi, ai shi Allah shi ne yake ba da mulki ga wanda ya so a san da ya so, kuma shi yake kwacewa ga wanda yake so ya gama ya ba wanda yake so ya ci gaba da yi. Mai girma gwamnan jihar Kano, abin da muke so irin su Abiya su ne mutanen da zaka riƙe su ka ba su jagoranci na jihar Kano gaba ɗaya, musamman a wannan jam'iyyar ta APC. Abiya aka ba shi shugabancin jam'iyyar APC nan, na rantse da Allah Malam Mubarak zai haɗa structure ta 44 local government. Ba wani wanda ya isa ya zo ya ce zai ja da kujerar nan ta mai girma gwamna. Mai girma gwamna sai shine dan tsatsansa, kuma masoyin mai girma gwamna ne, kuma dan ƙaramar hukumar Gwale ne. Amma yanzu idan aka ɗauko wasu aka yi wanka da kashi, musamman akwai irin mutanen da ba zan kawo masu suna ba, 'yan bakin haure wanda suka shigo, in gwamna ya ce zai yarda da su, to wallahi za a samu matsala.
Ban gane ba, ba ku gama shimfiɗa ƙafafuwar taku ba ne a tattare da
A'a, ai 60-40 ce yanzu. Su yanzu sun san me 60-40. Don haka mai girma gwamna yana da local government 30 a jihar Kano.
Zaharaddin S. Kabara na ɗage sawayensa muka karɓi bakuncin Honorable Muji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Kyara Targaɗe komai zafinsa. Shi ma dai tunatarwa yake ga gwamnan, musamman kan 'yan a ci daɗi lafiya, da ya ce wasu da dama sun biyo gwamnatin ne suna tsammani, amma daɗin bai samu ba, yanzu kamata ya yi a dube su.
Gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, gwamnatinka tana kyau. Aikace-aikacenka yana kyau, amma akwai shawarwari. Shawarwarin ba daga gare ka ba, daga su makarrabanka da suka kewaye ka. Wannan tafiya da kake gani, an ɗauko wani irin layi wanda kana buƙatar sauraron al'umma. Makusantanka da ka bawa dama suna buƙatar su ma su saurari al'umma. Domin ba don komai ba, da yawa mutane wasu da yawa abin da ya sa ransu yake ɓaci dangane da wannan raba layi da muka yi da tsohon gidanmu muka dawo wani sabon gidan na daban. Mai girma gwamna, wasu suna ganin cewa shekara da shekaru da su aka garo wannan layi, aka sha wuya, aka kafa wannan gwamnati, ba su amfana ba, ba su mora ba, ba mukami ba komai. Amma yanzu an kuma towa sun ce sun haƙura sun bi ka. Kai an maka uzuri, aiki ya ma yawa, ba za a kira ka a waya a ɗauka. Amma makusantanka su ma me amfanin su? Ai ka ba su kujeru ne domin su taya ka aiki kuma su taya ka hidimta wa al'umma. Su
Ba sa kula da 'yan jam'iyyar ne ko yaya?
Ai layi na ɗauko maka mai kyau saboda ina san abin da zai fishe mu. In ka ɗauki yanzu ma'aikatar Women Affairs, ka ɗauki Hajiya Amina Sani Abdullahi HOD, kwamishiniyar matan nan, mai girma gwamna, inda da kujerar da tafi kwamishiniya ma mu ce wannan ka bata, kaga ita wannan tana yi. Sannan idan ka ɗauko ma'aikatar yaɗa labarai, nan ma za ka iya cewa good. Amma dai kullum abin da muke so wannan layin, mai girma gwamna, duk wanda yake tallan tsarin APC a yanzu shi kaɗai ya san halin da yake cikin, musamman a social media.
Ban gane ba.
Mutum yana da ra'ayinsa. Allah ya kawo mu lokaci da an hana mutum wai ya bayyana ra'ayin da yake kai. Yanzu misali, sai na zo na ce jam'iyya ce, jam'iyyu ne ga su kamar guda 50 a cikin ballot paper, sai na ce ni ina yin jam'iyyar APC. To dan me dan ka ce kana jam'iyyar APC ka yi magana a social media, sai a samu yara su dinga faɗin maganganun da ransu yake so?
Kana nufin kenan jam'iyyar APC al'umma sa fuskantar barazana wanda ya nuna goyon bayan sa akan
Ai ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ana afka masa, kuma gwamnatin bata saurare shi ba, makarraban gwamnatin bata saurare shi ba, to dole wasu da yawa a nan za su dinga taka birki su kama gabansu.
Muji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa. Masu sauraro, ƙananan hukumomi da dama ne ɓangarori biyu ke da'awar shugabanci bayan zaman sulhun tabbatar da shugabannin jam'iyyar APC a matakin ƙananan hukumomi, irin su ƙaramar hukumar Tarauni da ƙaramar hukumar Birni da ma Kabo har da ƙaramar hukumar Bunkure. A Tarauni ɓangare guda na biyayya ga Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa, yayin da ɗaya ɓangaren ke biyayya ga Honorable Baba Abubakar Umar Tarauni. Baturen zaɓen ɓangaren Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa, wato Honorable Ubaidi Shanono, ya sanar da sabbin shugabannin jam'iyyar a ofishin jam'iyyar da ke Farm Center a Kano, yayin da ɓangaren Baba Abubakar Umar Tarauni, baturen zaɓen Ibrahim Gaya ya sanar a sakatariyar ƙaramar hukumar Taraunin. Bangaren Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa na da 'yan siyasa irin su Honorable Hafizu Ibrahim Kawu, tsohon ɗan majalisar tarayya na Taraunin, da Honorable Abubakar Zakar Habu PA, tsohon ɗan majalisar jiha kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar, da ma tsaffin 'yan majalisa irin su Honorable Lawal Rabi'u Journalist da Honorable Kabiru Muhammad da ma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Awwalu Unguwa Uku da ma sauran 'yan siyasa da dama. Yayin da ɓangaren Honorable Baba Abubakar Umar ke da Honorable Nasiru Ja'oji, mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkokin 'yan ƙasa, da shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ahmad Sekure da sakataren shi, da wasu daga cikin masu riƙe da madafun iko a kunshin gwamnatin Abba irin su Nasiru Isa Dukko. Sai dai ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Taraunin, Honorable Kabiru Dahiru Sule ADS, ya tsame kansa gefe bayan da bayanai a ƙarƙashin ƙasa ke nuna ɓangaren jami'an gwamnatin Abba na Tarauni Honorable Nasiru Isa Dukko suke wa fatan ɗarewa kujerar ADS ɗin. Yanzu haka dai ɓangaren Bawa Abubakar Umar suna da awar ƙwace shugabancin dattawan Taraunin daga Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa, wanda ake bugawa da shi tun 1999. Batun dai kujerar majalisar tarayya ne yake ci gaba da haifar da rudani a ƙaramar hukumar, inda ake kyaci ba kyaci ba da take ledar faretin siyasar, har masu sharhi kan lamuran siyasa irin su Umar Labaran Ɗan.
Ga shehin Kwankwasiya ke cewa da wahala har zuwa zaɓe gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya iya kashe wannan fitilar. Har ɗan ke bayanin 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai ne kawai suka yi wa APC ƙawanya, da ma waɗanda kawai kujerun suka bi wajen Abba Kabir Yusuf ɗin ba wai sun bi shi da zuciya ɗaya ba.
Har yanzu Abban ne dai ba zai canza ba, ya bar wajen Kwankwaso ne ya zo wajen Ganduje, shi ba shi da gida, ka gane ba? To tunda ba shi da gida, ba za ka lissafa shi a matsayin wanda yake da gida ba. Kawai dai lissafi ɗaya ne, daga ɗaya ya dawo ɗaya, ba wani ƙari ya samu ba. To sai ka dubi yaya APC take. APC cike take da rigingimu sama da ƙasa. Portfolio ka gama, akwai rabuwan kai, akwai rigingimu sosai. Kuma duk mai nazartar siyasa, shi Abba ya ɗau wulayarsa ya amince musu, amma su ba su amince masa ba. Amma wanda zai zo ko unguwarsu bai iya kare maka ba, bai san ma 'yan siyasan ba, baya sauraron su, to wannan me za ai ba ka lissafa shi a layin ɗan siyasa.
To kana nufin yanzu in an tashi wai yin naɗi dole sai an lissafa siyasa gaba ɗaya kenan? Ai akwai waɗanda wai za a duba kaman mutum ya ƙware ta fanni kaza, an kawo shi wala Allah jihar za ta ci gaba.
Wannan an gama gwamnati, yanzu ya gama gwamnati.
Yanzu an gama?
Gwamnati, yanzu siyasa zai.
Ta ƙare kenan.
Ya gama gwamnati. Tun daga ranar da Kwankwaso ya yadda Abba ya bar shi ya fara siyasa. Kuma har yanzu siyasa Kwankwaso yake. Kada ka manta, ba wanda zai je wajen Kwankwaso ya ɗauka Kwankwaso zai bashi. Ba wanda zai je wajen Kwankwaso ya ɗauka Kwankwaso a yanzu zai bashi kwangila. Amma ka duba inda ake zuwa wajen Kwankwaso. Ka duba ƙara buɗe ƙofarsa da Kwankwaso ya yi. Waɗanda da ake ganin ba su isa Kwankwaso ya saurare su ba, yanzu yana sauraron su. Kuma Kwankwaso ya yi wata siyasa daga jiya yadda ya fitar da waɗanda kamar ciyaman ɗin CRC, kamar su Lafiya Jari da sauransu, duk kaga structure ce ya daɗa fitar da shugabancinsu. Amma bai taɓa ƙasa ba, saboda har yanzu bai san makoman ƙasan ba, saboda a nan wajen network ya ɗauke masa. Kuma Network ɗin har yanzu bai dawo masa ba.
Shi Kwankwaso? Iya hannun Abba kenan?
Ba wai shi ma Abba ya ɗauka ne, amma bai san me zai yi da abu. Kamar yaro ne ya je ya ɗau kuɗi a ɗakin mahaifinsa, amma bai san wannan kuɗin me za su yi masa.
Ya ta duru-duru kenan?
Yawwa, ya ebi kuɗi ya je ya ɓoye, amma bai ba wa mahaifinsa ya amfana ba, shi ma ko ba zai iya amfana ba. To haka Abba ya ɗibi mutanen Kwankwaso, amma bai san me za su yi masa ba, su ma ban san me za su yi masa ba. Har yanzu dai a alƙalmukan lissafi gwamnatin Abba, a duk wanda ya san siyasa a faɗe take. A duk wanda ya san siyasa sunan gwamnatin Abba wanwar, dan duk wanda ya dogara da Ganduje ba zai ci zaɓe ba.
Amma ya za ku yi da farin jinin wai da har gobe ake?
Har yanzu ba yi da farin jini.
Abba ya shiga cikin mutane
Ka gane wannan duk tausayi na kemara ne. Duk tausayi na kemara ne. Idan kana son ka ga mutum mai tausayi ne, ka ga mukarrabansa yanda yake walwala haka suke walwala. Mu mun san wa'anda MD ɗinsa wasu yanzu a cikin bashi suke.
Shehin Kwankwasiya Umar Labaran Ɗanga. A gaida dukkanin tawagar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da kuma Aminu Yahaya Tudun Wada. Mubarak Awwal Unguwa Uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa. Allahumma amin. Na bar ku lafiya.